Jama'a, ga sabon saƙo daga kamfanin Mirabi Herbs. Sunana Hajiya Mira, ni ce CEO ta kamfanin Mirabi Herbs. Yau ina ɗauke ne da sabon albishir ga ma'abota amfani da kayan kamfanin Mirabi Herbs. Duba da ƙorafe-ƙorafen da muke samu daga 'yan uwanmu mata na bayan sun haihu, sirrinki ya zo muku da waraka kuma yana nan a kamfanin Mirabi Herbs. Sirrinki turare ne da mata suke amfani da shi wajen kankaro mutuncinsu da kuma kimarsu, musamman bayan sun haihu. Sirrinki ɗaya tamkar da dubu, an gwada kuma an dace. Ga macen da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba. Sirrinki na da mahimmanci a gare mu mu mata, domin kariya ne kuma waraka ne ga dukkan matsalolin da suka shafi mata. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya? Ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai fa.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2, ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial, gyaran fuska. Ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 09123978442.
Janyo naka. Ai, na gode Allah. Menene sirrin girkin gidanka?
Sirrin girkin gidana shine dahir kori.
Ai, ni ma da korin nake girki.
Irin wannan kake amfani da shi?
A'a, nawa ya sha bamban da wannan.
Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
Babu.
Ba irin wannan.
Daushe mai da baibayi. Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
To daushe ya sai dai in ce ma I'm sorry, ka faɗa hannun 'yan sari.
To
Ka faɗa hannun waɗanda suke kwaikwayon wannan abin, suke sata fasahar. Ana samun sa a manya da ƙananan shagunan faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan.
To yanzu abin da zamu yi da kai, me zai hana a tatsuguna da man jikinta?
To.
Ni na tashi da wannan.
To.
Ko kuwa?
A'a, ba komai. Ni ai na gida ne, kwashi wannan Idan ka zagaya ka ƙara yaɗa min shi.
To shikenan. Ni kwa na
Ai abin ya zo a daidai, wa mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
Ni kwa na ga dashir.
Yawwa.
Ni na ga dashir.
To kama.
Ni na ga dashir.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Haba Hassan, haba Hassan, me kake so a faɗa a kanmu? Saboda kawai yarinya ta mutu, sai ka ɗauki yara ka sa a gaba, ka tayar da hankalinka kana hauka?
Haba baba, yanzu shikenan ya ɗauke ta ya tafi ita birni, ya je ya kashe ta ya dawo, sai mu tsada masa ido mu ƙyale shi? Ni ki bani dama ki gani. Na rantse da Allah babu yadda za a yi mutum ya tafi da ƴar uwata ta mutu a can, ya dawo ya zai ce ta mutu, kuma ba a kawo gawar ba, kuma sai mu ƙyale shi, mu rabu shi, mu tsara masa ido. Haba, haba, haba baba, sai ka ce kaza baba. To ko kaza idan ta mutu sai an je an kawo mai ita ya gani, sannan ya yarda a je a binne ta ko a yar. Mutum fa baba, mutum fa.
Amma kuwa idan Ali ya aikata abin da ba shi nake zato ba, amma Ali ko ya ci amanata. Domin ni na tsaya kai da fata aka ɗauki Ummi aka bashi don an ƙi a bashi.
Ni wallahi ban ma yadda ba, ban ma yadda ba ma. Babu mamaki ma asiri ya mata ya aure ta, don wannan abin ba hankali ba cikin hankali ta aure shi ba. Baba, ni fa ban yadda da Ali ba. Ni fa ban yadda ba fa. Zuwa fa ya je ya kai yarinyar nan birni, ya kulle mata kanta, ya kai ta gurin bokaye suka daure mata kai, bata san inda hankalinta yake ba, je sai da ita.
Sai da Ummi aka yi fa. Idan fa baki manta ba baba, Rabi fa gidan Alha aka bashi aure, yace baya so. Aka yi da shi yace baya son yarinyar nan, yace sai Ummi. Saboda ya san ita tafi da Ummi yaje kashe ta, baba, abin da zamu iya masa, mu talakawa ne.
Amma ko idan Ali ya aikata wannan abu, ba zan taɓa yafe masa ba, kuma wallahi sai na bi ma 'yata hakkinta.
Baba, ki daina cewa wai idan yayi, ya farga ya aikata. Idan bai aikata ba, ina ummun? Sun ce ta mutu, tana kabari, sun binne ta a makabarta. Baba, ki bani dama in tafi gidansu, in je in samu mahaifiyarsa ta bani nambarsa, in kira shi, ni in je in same shi a birnin. Ban san birnin bane ba, na san ko ina ba.
A'a Hassan, kar a yi biyu babu. Amma kuwa idan haka ne, tun da mai gari ya riga ya shiga tsakiyan wannan magana, mu ba shi dama mu ga abin da zai yi.
Shikenan, naji baba, na kyale shi. Na jira, za mu jira mu ga me zai faru. Amma fa wallahi tallahi idan bai yi wani abu ba, wallahi sai na aikata abin da ba daidai ba.
A'a.
Ba zan jira su ba ni.
A'a Hassan, kar kai komai ba tare da sani na ba.
Baba, ni magana gaskiya ni.
Kaga Hassan, na gaya maka ka bar komai tukunna sai mun ga abin da ya faru. Dan Allah Hassan, dan Allah ka bar ni kar kaina ya buga. Kai, da wanne zan ji? Da mutuwan yan nan ko da damuwanka?
Magana gaskiya ta bani mamaki. Matsala na da ita guda ɗaya, wannan kishin nata.
To kai yanzu kana gani akwai wani nau'i na farin ciki cikin auren matar da bata kishinka?
Ni an yi tsoronta nake ji. Duba da ganin yadda idan ta zo kusa da ni, ba ga yadda take ba in ta zo kusa da ni.
Kai, da Allah ka kwantar da hankalinka, ka samu matar aure. Ka fuskance ni ko kana kula kulan mata ne?
A'a. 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 Hafiz, ai ka sani ni fa duk duniyan nan fa banda Hadiza babu wata ƴa da na taɓa tsayawa ni da ita na bata lokacin ce ina son ta.
In gaya ma magana ta Allah.
Eh.
Wallahi ka samu matar aure. Allah ba da kai kawai buriya. Allah.
Kai jama'a.
Wallahi ta yi mutumina. Ah, ka tsaya kana ta wani tunani tunani.
Gaskiya ne, gaskiya ne, na aminta kuma na yarda da haka wallahi. Gaskiya ne, tana da kuma ga ta kyanta, kaga ai daidai wa daidai aiki. Ga nutsuwa.
Ta yi.
Ga nutsuwa.
Gaskiya.
Ai lubuna ƙarshe ce.
Ƙarshe kam.
Eh, amma akwai kishi.
Yarinyar 'yar wane ne? Wane ne ubanta 'yan siyasa? Me matsayin ubanta a kuɗi a garin nan?
Umma, wallahi ba irin kowa ba ce. Mahaifinta ma ya rasu.
Mahaifinta ya rasu? Kana nufin ka ce min 'yar mace za ka aura?
Eh, yar mace ce, amma umma ina faɗa miki wannan yarinyar ta samu tarbiyya wallahi. Mahaifiyarta ta yi ƙoƙari matuƙar gaske. Yarinya ce kullum za ki ga kanta a ƙasa, ga biyayya. Wallahi, ga kula da mutum.
Tarbiyya ko ba tarbiyya ba, da yake kana santa dole ka ce min haka. Ni dai babu ruwana, babu ruwana a wannan al'amarin. Yawwa, ina baka shawara, idan za ka auri ya, to ka auri 'yar mutum na gari, 'yar manyan mutane masu madarar kuɗi a hannu, masu naira, masu canji, saboda ka shiga matsala ko ka samu damuwa za su taimaka maka. Mu ma iyayenka mu ji daɗi, mu dandal arziki. Amma da zaran ka auri 'yar talaka, ba su da komai, matsiyata, to a gunka suke nema, nema suke kai ma ka basu. Sun ganka da riga, sun ganka lafiyayye mulmulalle, sun ɗauka mai kuɗi ne, za su ci arziki a wajenka. In ka ga dama ka canza, in ka ga dama kar ka canza, ni dai na gaya ma gaskiya.
Umma, mu ma fa insha Allahu a wajen Ubangiji muke nema, kuma bai manta da mu ba. In an yi duniya dan ma'aiki, mu ma zai yi mana arziki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Ce maka ne ba wajen Allah muke nema ba? Ka ji na maka magana ba wajen Allah kowa ke nema ba? Eh, Allah ya ce tashin taimake ka, ya baka, ka ce ba za ka karɓa ba. Yaro, je gidan arziki ka sa rigar arziki ka samu arziki. Ha, ga magana nan faɗaɗɗe ne an faɗa.
An ce ka auri mace don kyanta, don asalinta, don kuɗinta. A cikin waɗannan abubuwan guda huɗu aka faɗa ko idan ka zaɓe ka aura baka da matsala. To bi kuɗin, bi kuɗin, asali dai kana da shi, bi kuɗi.
Umma, karatun fa yadda yake shine da duk annabi ya lissafo wannan cewa amma Mafi alkhairi ka samu mai addini.
Sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin kenan kuɗi, yaro. Kuɗi shine alkhairi. Da kuɗi zaka sa sutura, da kuɗi zaka shiga kyakkyawan mota, da kuɗi zaka shiga babban gida, da kuɗi zaka taimaki rayuwarka, da kuɗi zaka gina ranka ya ginu, ka cika ƙoshi ka zama mulmul. Haba, ni ma ɗan nan na fito ana kowa ne. Kuɗi masu gidan rana.
Malam Ɗayabu, wani labari nake ji marar daɗi haka.
Haka ne. Ito ka san sha'anin ɗan adam. Ba sa yin adalci wajen yanke hukunci kafin su aikata wani abu.
Gaskiya ne.
Mata Ali ce Allah ya mata rasuwa baya nan. Har ta kwana ba a same shi a waya ba. Sai aka yanke cewar a yi mata sutura. Da ya dawo garin nan sanar da ni halin da ake ciki. Shine ‘yan uwanta suka ce shi siyar da ta yi. Suka ce ba za su yarda ba. Suka tasan masa cewa za su kashe shi. Da yake da mota suka zo sai suka gudu. Shi ne fa sai suka farma mana ni da iyalina. Labari ya iske mai gari, shi ne ya dakatar da su.
Ka yi magana da Ali ya tabbatar maka da abin da ya faru.
Shi ne sai na tambayi Ali. Sai Ali ya gaya mun cewar kamar dai ne ya gaya mun ɗin. Shi ne sai ya gaya mun cewar baya gari ta rasu. Kuma kafin ya zamanto ce ya zo ya tara an binne ta.
Allah sarki. Ai wannan abu mai sauƙi ne. Idan suna son su tabbatar da abin da ya faru sai su tambayi 'yan unguwarsu.
Ka gani? To ba su biyo ta haka ba. Sai suka yi ƙoƙarin ɗaukar doka a hannunsu.
Kar ka taɓa nuna ma Ali ka gamsu da abin da ya faɗa. Ka tafi ka same shi ka tayar masa da hankali ka tabbatar da ya faɗa maka gaskiya. Idan ba ka gamsu ba sai ka je ka nemi na tare da shi don ka yi bincike.
To, haka za a yi. Ba zan kira shi ba, zan yi kiran Garbati don ya tabbatar min da inda gidansa yake.
Haka za ka yi.
To, kuma zan ja kunnensa akan lalle lalle kar ya yarda ya gaya masa zan zo.
Haka yayi. Idan muka tabbatar da gaskiyarsa za mu zage wajen neman masa 'yancinsa.
To, haka ne. Sabida haka mu neman masa haƙƙinsa saboda mutanen garin nan sun bani mamaki da al'ajibi.
Gaskiya ne.
Akan abin da suka yi.
To wai banda abun al'amarin nan shi Ali tun da ya bar garin nan yaushe ya zo har da za mu iya gane halinsa da ba halinsa ba fi sabilillahi.
Ni fa wallahi ni fa ban yadda da Ali ba ma fa. Washe ya bar garin har da zai samu kuɗi sai wannan zindimemiyar mota? Kai ka ga mota kuwa?
Mutane fa ba su da imani. A baka auren yarinya tana son ka kana son ta. Ka tafi da ita cikin birni ka kashe ta ka sai da ita.
Ka gani?
Abun nan fa ba kwanan ne ya faru ba. Wata ilma fa shi Alin gaskiya ya faɗa, Allah ne ya ɗauki rayuwarta.
Kai ka ji shashasha. Ila ma baka taɓa ganin al'alin nan ma fa kake ta faman kare shi. Mai baka taɓa ma ƙaruwa da shi ba to. Amma sai kare shi kake yi.
Mutanen birni sun wuce saninka. Akan kuɗi babu abin da ba za su yi ba. Don su sai da 'ya'yansu ko su sai da matayensu ko su sai da iyayensu shi komai sauƙi. Wallahi bari in gaya muku, ban ji daɗi ba da ba a ban mu mun kashe shi ba. Saboda yanda ya kashe kamata ya ce an kashe shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ba ku san yadda ake rayuwa ba. Inda haka ake rayuwa da dukkanin ku ba kusance a nan ba. Kai awakin mutane ne ka sata, kai ma awakin mutane ne ka sata. An kashe ku, abin da ba ku da tabbas sai ku zo ku ta muzance akan shi fi sabilillahi. Mutumin nan ba a kama shi da laifin nan ba, amma ku dinga bi kuna haka. Inda haka ake dukkaninku yanzu ba a kashe ku ba.
Ai Malam Salu, kai dai kawai Allah ya iya mana.
Kun ga mutumin da ɗansa ya kashe 'yar mutane.
Wa ya sani ma ko da haɗin bakinsa aka kashe ta?
Kai Kabiru, har da kai a wanda suke ci min mutunci a garin nan? Eh? Eh Kabiru, har da kai a cikin wanda suke ci min mutunci a garin nan?
Malam Ɗebo, ka rabu da su mu tafi, don mutanen garin nan akwai manufar da suke da kai.
To ni me suke nufi da ni? Mene musu?
Ba kai musu komai ba, hassada ce kawai. Ka kautar da kanka akan kowa a garin nan. Ɗanka ya riga ya gama da kowa tun da ya samu arziki. To ka ga saura kwanciyar hankali in dai yana da gaskiya, Allah shi zai warkar da shi.
Abun nan yana damuna, Malam Salihu. Sai ka ce ni kare ne a garin nan, kuma wannan abun yana damuna. Wai mene wa mutane ne? Sai ka ce ni kare ne wanda taɓa yin laifi a garin nan, ko kuma iyali na suka taɓa yi?
To Malam Ɗaya, ka yi haƙuri, ka to mu tafi.
Shikenan. Akwai Allah.
Ya ka take.
Allah yana kan dorin mai gaskiya.
Shikenan.
Insha Allahu.
Eh, ka yi haƙuri.
Dala ja can yi min shiru. To me zaki ce min? Har gidanku na zo jiya ban same ki ba. Amma dai kin ga alawa da sweet ɗin ako? Ya rage naki. Sauran dai kwana 4 insha Allah. Aha ba wallahi sai kin zo. Mamma ta ce, okay to, ba damuwa zan kira ki. Ki shirya dai ki zo kawai. Okay to, na gode. Lubabatu, kin san Allah da girma yake? Ba haka bane. Ai da kin je kin karɓi ankon sai ki ije ki taho ana sauran kwana 3 ki zo mu kwana a ɗaura da ke. Sauran kwana 4 fa yau fa a kamu fa. Haba libadan Allah. Haba ina magama ina nan. Da Allah ki taho. To ba damuwa, Allah ya kai mu. Allah ya kai mu, thank you. Ke zan kira miji. Mahfuz, kana ina? Wallahi ni ina so in sha wani abu ne. Ok to, sai ka zo.
Ina son ki yasa nake binki, ina fatar.
Ba fa zan barka ka shiga cikin gidan nan ba, baba.
Ba za ka bani ba?
Wallahi ba zan barka ba. Na rasa aiki na?
Lalle ta tabbata cewar ba abin alheri kuke shuka ba a cikin wannan gida. Ba abin alheri kuke shuka ba a cikin wannan gida. Yanzu nan yaro ba za ka ƙyale ni ba?
Kai Garba, Garba. Me haka?
Na'am.
Menene me haka?
Ah. Baba?
Ba gaiso ka nake buƙata ba, Ali. Ka zuba mun da mutunci, ka zuba mun da kima a ƙauyen nan namu.
Baba, ka yi haƙuri ka zauna sai mu yi magana.
Ali, ka ji kunya kuma ka ɓata min suna. Ka kuma lalata dangantaka da ƴan uwana suka baka auren zumunci. Tun da kuka taho garin nan, ka yi abinka na rashin gaskiya, ba koma ka gaya musu cewa ‘yarsu ta mutu ba. Ka yi abin da za ka yi na rashin gaskiya, ka je ka ce musu ‘yarsu ta mutu. Kuma duk inda na huce ana min gorin cewa ɗana ya sai da matarsa.
Baba, wallahi duk abin da ake zargina, wallahi ban aikata ba. Gaskiya ta nake faɗa maka.
Kai Ali, ƙarya kake yi. Ina ka samu kuɗin da ka sai wannan gidan? Shekara ka ɗaya da barin gida kuma ka zo kai wannan kuɗin, ta yaya aka ka same su? Sai ka ce kai kaɗai ne mai ƙashin arziki?
Baba.
A'a, kakka ƙara cewa da ni babanka ne. Tunda ka tozarta ni da mahaifiyarka, mun cire hannunmu daga kanka, kuma mun gaya mutanen ƙauyenmu cewar babu ruwanmu da kai.
Baba, dan girman Allah kar ku min haka. Idan kuka rabu da ni to ina zan je?
Baba, wannan abun tsautsayi ne. Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukan bawa ba tare da wani yayi sanadinsa ba. Kana bacci ma za ka iya mutuwa, baba. Baba, ina son Ummi. Ina matuƙar ƙaunarta. Baba, da in rasa Ummi zan gara in rasa dukiya ta gabaki ɗaya ya fiye min alkhairi. Wannan tunanin da kuke yi wallahi ba abin da ya faru ba kenan.
Ai ba ni za ka yi wannan bayanin ba, iyayenta za ka yi wa. Ai ka ji abin da ya ce ma ko?
Baba, yaushe suka bani daman da zan yi musu wannan bayanin ballantana su saurare ni?
Kai mun shiru da bakinka. To me za ka gaya mun? Gaya mun in ji. Na ce ka gaya mun abin da za ka gaya mun in ji.
Baba, a yadda nake son Ummi, babu wani dalili da zai sa in kashe ta.
Din na ji bayanan naka, in dai ba ƙarya ba ne. Abun akwai lauje cikin naɗi. Au Ummi, ko an kashe ta ko kuma ta Allah ya kasance a gare ta.
Baba, Ummi ba kashe ta aka yi ba. Sam, Ummi ta rasu ne a lokacin haihuwa, Allah ya karɓi kayansa. Mutane ne suke kula da ita. Mutane ne na amana wanda na yarda da su. Kuma ina da tabbacin cewa babu yadda za a ce an kashe Ummi su shiru da bakin su.
Allah ya ji kanta da rahama. Amma iyayen Ummi suna buƙatar cikakken bayani a gare ka. Mai gari ya gaya mun cewar ka yi cikakken bayani kada abin ya zo da matsala.
Baba, ta ya zan fahimtar da su? Da idonka kaga yadda na yi da su. Rayuwata suka nema, da ƙyar na tseratar da kaina da abokaina baki ɗaya.
Duk da haka suna buƙatar cikakken bayani daga gare ka. Idan ba haka ba, za su iya kai ƙara.
Can ne gidansu. Nan gurin zai ɓullo watakila. Ko a gan shi ya ɓullo ta nan. Duk ko ina hanyar ɓullowa ta ce. Amma sai ina ya tafi ma. Gashi nan, gashi nan ma. Gashi nan, gashi nan. Hau. Gashi nan. Gashi nan ranka ya daɗe.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Yaya. Ni dai gaskiya na gaji da cin abinci kullum a cikin gidan nan, ni yau nama nake son ci.
Nama?
Nama.
Ke, ni fa na gaji da wannan lamurkan naki. Ke kullum baki da aiki, zan ci kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza, zan ci nama kaza. Ke ba kuma kike ba, ni fa ban san mace siririya ba. Maganar Allah ni da na fi son ki fa haka dan girma, inda na ɗauka in kika ci zaki dan ƙara kumari ne kinki.
Au. Na ƙi kumari. Kai an gaya maka wannan tumbin da kake da shi niki-niki a gaban ka so nake, ni ma ba haƙuri nake yi da kai a haka.
Tumbin nawa ki haƙuri da shi?
Eh.
To akwai matsala. To kin san me za a yi? Tashi zaki yi mu tafi asibiti. Ni a sace min tumbin da ke a hura ki.
Wani asibiti? Kaga, ka tashi mu je, akwai inda zan kai ka. Za ka samu abin da kake so, ni ma kuma zan samu abin da nake so.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Eh, Hajiya Mera ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Barkanku da zuwa Mirabi Herbs. Ku shigo.
Na zo Mirabi Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata an mata kitso, An mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mira B Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mira B Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Dan idan akwai sanyi, zamantakewar aure ba ta yiwuwa. Saboda haka duk wanda ya san yana da sanyi ya garzo ya zo Mira B Herbs, insha Allahu magani sha yanzu, magani yanzu. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B Herbs.
Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata. Kai su ma mazan ma ba mu bar su a baya ba. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mirabi Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko? Kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin? Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba? Kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki? Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Mira B Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial gyaran fuska.
Mira B Palace ba iya gyaran jiki kawai suka tsaya ba, akwai ɓangaren Mira B Herbs, ma'ana magungunan gargajiya, maganin sanyi, maganin basir.
Sannan kuma muna da maganin rage tumbi da kuma ƙiba.
Maganin ulcer da maganin gyaran iyali.
Ga masu matsalar rama, muna da maganin ƙiba.
Kai har ma da masu matsalar haihuwa.
Sannan kuma muna da maganin sanyi na mata.
Mira B Herbs da Mira B Palace gida ɗaya ne, uwa ɗaya, uba ɗaya.
Mira B Herbs, gidan maganin gargajiya sadida.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya
08163923333 ko kuma 09123978442.
Sai kun zo.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Mali, Benin, Ghana, Togo, Cote d'Ivoire, Senegal, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, cibiyarmu ta inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura. Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa. Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection Ko gonorrhea. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
HIV. Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damu, za ku warke a tsawon sati 6.
Da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano.
Garin Abuja.
A cikin Taraba Jalingo.
A jihar Sokoto.
Kamar Kaduna garin gwamna, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Minna. Muna da babban ofishin Ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Budurwar mijina, miji, budurwar mijina.
Salamu alaikum.
Shine.
Ka ne Malam Ɗayabu?
Ni ne Malam Ɗayabu.
To, ana neman ka a police station ɗinmu na Sabon Birni.
Ranka ya daɗe, ai ni ba ni ne musu laifi ba.
Ai an san ba kai kai laifin ba. So muke ka zo mu je ka amsa wata tambaya kawai.
To Hassan, ni meye laifi na anan da aka kashe ƴan uwarka?
To, zan barka ne ka tafi? Idan ba a kama ka ba, ta iya nemo min Ali ya nemo min ya fito min da 'yar uwata.
Yalla bai.
Ina jin ka.
A taimaka min don Allah, ga gidana can. In shiga in wa iyali na bayani.
A'a, kaga baba. Kar ka sa raina ya ɓaci. Shige mu tafi kawai. Mu je.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya.
Ina fa lafiya?
Me ya faru?
Ma Salisu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru? Kwantar da hankali.
Malam Ɗayyabu ne 'yan sanda suka zo suka kama shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gan su kuwa?
A'a.
Da mota suka zo da bindigogi.
Inna lillahi wa inna, amma ka su Hassan ne ko suka kama shi. Suka kama shi.
Kwarai kuwa. Dan Hassan din ma yana gurin yana kallon samu ba abin da ya ce wallahi.
Lillahi, gidan gali gidan masifa. Yanzu ya za a yi mu je binni mu je abin nan ko tsirin tana nake yi saboda ko abin zai zo da sauƙi. Ya in je, bari in je sai in haɗo mata.
Anya ba mai garin ba kuwa?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amuwa alaikum salam. Waye?
Malam Salihu ne.
Ah, Malam Salihu?
Eh.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Shigo.
To madalla.
Sanda zuwa. Sannu Malam Salihu.
Anti na lafiya. Lafiya lau.
Tashi lafiya?
Lafiya lau.
Gida?
Lafiya lau. Yau sannu.
Yawwa.
Yawa.
Bari in kawo maka abu.
A'a, ba ma sai kin kawo ma abin zama ba. Wata 'yar matsala ce.
Matsala kuma?
Eh.
Akan rasuwar Ummi ko?
Eh, ƙwarai ƙwarai. Kwarai. Wallahi fa ita ce. Abin ya fara zama wata kala lantana. Kowa yana jiran mutuwa ne. Ke kanki na san ba kya zargin Ali da kisan Ummi.
Ba na zargin shi. Wallahi Hassan ne kawai ya kasa haƙuri. Na ce ya bar wannan maganan mu bar wa Allah, amma ya ƙi kimeme.
To ya ebo 'yan sanda sun tafi da Malam Ɗayyab. Binni.
Kai.
Ya ɗibo 'yan sanda suka je da Malam Ɗayibu.
Ƙwarai ƙwarai.
To me ya masa? Ina ruwan Malam Ɗayibu? Wallahi ba da yawuna ba. Ban san ma kwata-kwata yayi hakan ba.
Don Allah ki masa magana. Malam Ɗayyabu bai san halin Ali da matarsa suke ciki ba.
Haka yake.
Ta yaya za a kama shi saboda ta rasu?
Gaskiya, wallahi ban ji daɗi ba. Akan me zai kama Malam Ɗayibu? Hmm? Kaga, Salo, Malam Salo, ka je Hassan ɗin zai dawo ya same ni.
To, madalla.
Ka tafi.
Babu komai.
To shikenan.
Ni za ni koma.
To shikenan.
To madalla.
Idan ba kama shi ba, ta yaya za a kama Alin? Haka kurin zauna ina gani a kashe min 'yata? Ai wallahi sai ya faɗi inda Alin yake, kuma sai ya kawo shi. Aikin kawai. Ni za ku rena ma wayo a kashe min 'ya? Haka kurin? Ai ba zai yiwu ba, ai sai an fito min da 'yata. Ka wani igo malam malam ka shigo.
Wato ta kwanta bacci. Baccin bai zo ba.
Shiru.
Na yi, na kyauta, na duba. Bacci bai zo ba. Ni ce me ke faruwa ne haka?
Ai ranka daɗe, abin da ya kamata a samu wani ƙwararren likita ya gwada ka. Idan ya gwada ka sai a ga meye dalilin da isa yake hana ka bacci.
To ne sai ne zaton kamar ciwon, ka san ciwon haƙuri yanda yake. In ka yi shi ɗaya ka yi biyu, to na ukun wani mai magani ne ya taɓa zuwa garinmu. Kirtani ya ɗaura a haƙori. Ya jefa dutse na ƙarshe, ya ɗauki dutse ya jefa sama.
Kaga ina abin da
ake
Wai, to ai kuma sai a ƙara da addu'a ranka daɗe.
A ranka daɗe, saboda ka san a wannan yanayin ma corona ma tana hana mutum bacci.
Kai kai, corona za ta zo dangane kuma. Duk irin abin da aka ta yi, har rufe hanci aka ta yi, aka samu wani mutum aka dinga dukan liman.
Amma
Alaikum salam wa rahmatullah.
Bukan zuwa.
Yawa.
Ka buɗe baki kai magana in ji.
Iyalan Malam Gali sun tafi da Malam Ɗayyabu da 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kai. Su wa'annan wani rashin hankali ne a kansu ne haka. Wani rashin hankali ne a kansu.
To ranka daɗe. To kaka ne da ranka daɗe.
An yi abu ana zaton ya magana ya wuce. Eh, to.
Yanzu suna can wajen 'yan sanda?
Eh, sai na can wajen 'yan sanda sun tafi da shi.
To kai kana mai baka ce komai ba.
To na ga wanda ke zai abin nan ni wace gare.
Subhanallah.
Ni ban san irin tunanin da ke gare su ba. Ban san inda suka samu wannan tunanin ba. Dan ya fi Ali?
To.
Dan Ali ya zama ɗansa?
To. Saboda Allah.
Sai rigima ya tashi kuma a kama a zo a tattare shi a tafi da shi? Eh?
Ran kai daɗe, ka taimaka in ka sa baki za a samu masalaha ya dawo da Malam Salihu.
Ai zan sa. Wallahi zan sa. Eh? Don karɓa zan yi, zan je in sa a hannun karɓa. A kwantar da hankali in Allah ya yarda. Liban? Kafa da kafa wani kama hanyar na je na samu uwar ma na gaya mata. Ashe tafiyan da ne bai yi amfani ba.
To yalla bai, ni da a nawa gani ai tashi za mu tafi gurin 'yan sandan nan saboda bai kamata a ban Malam Ɗayyabu.
Ba za ka ba. Ba za ka ba kai kowane lokaci sai ka ce za ka ba za ka ba ba fadan da ni da kai shikenan magana ƙare.
To ai gani ne Malam Ali bai zo ba ranka daɗe.
A zama za ka yi. Eh. Salu da kai za mu je.
Abin da nake tunani kenan. Idan ka tsaya mashi zai saka shi a hannunka.
Wannan mai sauƙi ne. Zan je a sa hannu.
To masha Allah.
Eh, bari shigan taɓa ruwa tukun.
To lafiya.
A fito lafiya. Fito lafiya ranka daɗe.
A'a, to ba shegantaka ba. Ya an taɓa yin haka? Eh? Kawai duk yana ubansa? Eh? Nan gaba fa idan ka bi yaro kuma ya yi abin nan to abin tsoro ne. Yau masha Allah.
Iko su Allah. Yanzu suna can?
Suna can sun
tashi hankali ma.
Na je na samu lantana na faɗa mata, ta nuna mu da bata ma san Hassan yana yin wannan.
Haba, haba man Sadu. Ai ka manta da iyalin Gani. Ai ta sani amma ba za ta taɓa nuna maka ta sani ba. Shakiya ce ta gaske kuma da ita za a iya ƙulla kitimumurar kuma ta kau da kanta kamar ba ta sani ba. Amma in an bincika za a gane, za a bambanta aya da tsakuwa.
Har da hukukanta da hawaye ta nuna mana za ta ci mutuncin Hassan.
Kai, Ban Salu, wato wannan shine ɗaya daga cikin sharrin gidan Gali. Ya mutu ya bar masifa. Ina gaya maka. Ɗaya daga cikin sharrin gidansa kenan. Amma sannu a hankali za ka ci gaba da gani, za ka ji na gaya maka.
Ilu fa shi ya zo a guje, har ma ya wuce ne ya dawo ya faɗi, da ya gane ni yake gaya mani wannan magana, ya ce 'yan sanda sun tafi da.
Iko sai Allah. Akwai da ba kai ka gani ba?
Ba ni na gani ba, ya zo Eh.
yake gaya maka? Sarkin fada, ka ji wannan zance fa kuma.
Ai wannan shiri baka daina ɗaukar jiki.
To a'a, bari mai gari ya
Sai ban gari ya bincika, amma bari mai gari dawo.
A'a, bari mai gari ya.
In so ya bi jini an katarto sai a ƙulla gaskiya. Masoyi bai da kini, babu wani ba a yi masa tankiya. Ido ko ba ya gani, babu marari ko ƙara juriya. Azali in
Barka dai. Ya aikin?
Lafiya, ai ban mai da wannan baka zauna. Ta zauna.
Kin ga bayan lokaci mai tsayi Allah ya kaddararsa. Yanzu gashi mun zama mata da miji.
Haka ne. Shi yasa ni ma nake cikin farin ciki, farin ciki marar misaltuwa. Kaga yanzu kenan ta tabbata rayuwana ta cika tunda na haɗu da wanda ya dace da ni. Kaga rayuwar mu wa'azi ne. Da a ce samari da 'yan mata haka suke yi kafin su yi aure, da ba za su samu dogon matsala a zamantakewansu ba.
Gaskiya ne. Lubna, sanda na fara ganin ki, na ɗauka ba za ki iya maye gurbin wacce ta cutar da ni a baya ba. Amma sai abokina Hafiz ya ta yi min nuni da ba lalle abin da nake tunani haka yake ba. Kuma alhamdulillahi bayan na fara sanin ki har kuma na zo na san ki, sai na samu nutsuwa. Tabbas kin ma fita bayan ba ma ƙoƙarin in haɗa ku zan yi ba.
Mahfuz, na maka alkawari ba wani farin cikin da zaka nema ka rasa a cikin gidan nan matuƙar muna raye.
Dukkan mutumin da ya samu mace kamar ki to yayi sa'a kuma ya dace. Ina kuma yi mana addu'an Allah Ubangiji ya ba mu zuri'a ɗayyiba kuma cikin soyayya da kwanciyar hankali.
Amin. In ka maka dankali?
Wani dankali bayan ga kina zo ne?
Ai sai an ƙoshi ake soyayya.
Kin kuma faɗa gaskiya. A kawo mun. Na mai da wuƙa.
Ta.
Zan maka magana ta ƙarshe, kuma duk abin da tambaye kan nasu ka gaya min abin da ka sani, kuma ka gaya min gaskiya. Ina Ali yake?
Ranka daɗe, ni rabona da Ali tun lokacin da ya zamanto cewar aka yi mai aure suka tafi birni tare da matarsa, ban ƙara ganinsa da idona ba, sai dai kawai dawowa da ya zo ya yi bayani akan rasuwar matarsa.
Kana nufin za ka ce min kai da shi ba kwa wata waya, babu wata hanya da kuke haɗuwa kuke saduwa?
Wallahi wallahi ranka daɗe, ba ma yin waya.
Ƙarya ne. Wallahi ƙarya yake ranka daɗe.
Hassan, ba da kai nake magana ba. Kar ka sake samun baki a lokacin da nake magana, na gaya maka.
To.
Kana gaban hukuma ne nan. Ka ji ko?
Ka daɗe, na daina.
Ina jin ka.
Tun lokacin da ya zo faɗan mutuwar matarsa, sai ya zamanto cewar yayan matar tasa ya tara mutane za su kashe shi, shine sai ya zamanto cewa ya gudu.
Ranka daɗe.
Ba kashe shi za mu yi ba. Tare hanya maka idan kar ya gudu. Tare hanya maka idan kar ya gudu.
Magana fa Magana fa nake maka, Hassan.
nake mana ƙarya.
Cewa ne kar ka ƙara sa baki a abin da nake tambaya.
Na ji zai ƙarya ne, ranka daɗe, shi sai ana
Kar ka ƙara sa baki. Yanda shi ne tambaye shi yake mun bayani, kai shiru. Ba kai ni tambaya ba.
To da ya faɗi gaskiya, ranka ya daɗe, ya faɗi gaskiya.
Ya isa ka. Kaga, baba, idan fa har baka faɗa mana gaskiya ba, to za ka ci gaba da zama a nan ne, za mu ci gaba da detaining ɗinka har sai mun gan shi ya zo hannunmu. Saboda ya kamata ka sani abin da ake zarginsa da aikatawa babban laifi ne, kisan kai. Don haka ka faɗi gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, duk da ɗana ne, ai ba zan goyi bayan ya zamanto cewa ya kisan kai ba. Da na nuna shi, wallahi ban san inda yake ba.
Baba, ka san muhimmancin da yi a cewa mutum gashi an yi kisan kai, kisan kai yayi, kuma hakan ba zai sa mu bakka ka tafi ba, tunda ya aikata babban laifi ne wanda ake zargin sa da shi. Don haka za ka ci gaba da zama har sai mun gan shi gaskiya. Inspector!
Sir!
Arewa. Ka je ka ɗauki baba, ka tafi da shi, a ƙara detaining ɗinsa har sai lokacin da na buƙace shi ka kawo min shi ofis. So ku tafi da shi.
Wallahi ranka ya daɗe, billahi azimu, inda na san inda yaron nan yake, wallahi da na gaya muku.
Je ka je ka je ka je ka je ka je ka.
Wallahi tallahi ban sani.
Ka je kawai. Idan har kana buƙatar ɗanka yana buƙatar ka ya taimake ka ya kawo kansa, mu kuma hukuma mu sake shi. Ba za mu saki inda muka san cewa muna tabbacin da idan an aikata laifi kuma mu saki wanda muke ganin cewa idan har an same shi za mu iya sakinsa kuma kai a sake shi ba zai yi ba. Hassan.
Okay, daɗe.
Shi kenan. Yanzu zan baka dama, ba kuka na ce kai ba. Za ka koma gida. Idan mun gano Ali an kamo shi, in ya so zan gaya maka dawo, sai mu ɗora akan inda muka tsaya na bincikenmu da tambayoyin da za mu yi a kai. Ka ji ko?
Ranka ya daɗe, na gode.
Ba matsala.
Kuma ina neman alfarma ƙwaya ɗaya, ranka ya daɗe, tak.
Alfarma mai ce? Faɗin maka an zan iya.
A taimaka min don Allah, na san mutanen garin mu munafukai ne. Yanzu za su yi ƙungiya su taho a ce za a zo a karɓi wannan bawan Allah. Kuma ranka ya daɗe, ba mu da wani gata a duniya da ya wuce kai yanzu. Kai za ka taimaka mana, ranka ya daɗe.
Hassan, ina so ka sani, hukuma ba ruwanta da ɓangaranci, tana bin gaskiya da gaskiya ne. Mai gaskiya da shi take amfani, gaskiyar ka ita za ta fidda kai. Kana da gaskiya, falillahi hamdi. Babu wani mahaluki da zai zo da ko ina ne ya ƙara shiga wannan kesin in dai ba yana da ruwa da tsaki a cikin kesin ba. Kuma binciken da za mu yi, za mu tabbatar da sahihin gaskiya da al'amari. So ka kwantar da hankalinka, ba wani wanda zai zo shigo ko mutum miliyan nawa ne, mu za mu yi aiki ne ka'ida da ka'ida, gaskiya da gaskiya. So kar ka damu, Allah ya yarda.
Na gode.
Na gaya maka wannan.
Kuɗin mota. In ka daɗe, ga wannan, ka ci goro. Abin da ka min na ji daɗi, in ka daɗe, ka ci goro da wannan.
Hassan, me haka?
In ka daɗe, sun yi kaɗan ne? Sun yi kaɗan in ƙaro, ranka ya daɗe, in na koma in zan dawo wallahi sai in ƙaro maka. In na ji daɗi ne, ranka.
Dakata Hassan! Nan hukumar 'yan sanda ce, kuma aiki na a matsayina na jami'in tsaro kuma babban jami'in tsaro, na yi rantsuwa, na yi alƙawari zan kare ƙasata, jihata, al'ummata, dukiyarsu, lafiyarsu. Don haka gwamnati take bani albashi ingantacce, wadatacce, wanda nake biyan buƙatuna har watan farko har ƙarshen wata. Don haka wannan cin zarafi ne ga hukumar 'yan sanda ka bani cin hanci na kuɗi. Ni in ka sake irin makamancin wannan, wallahi sai na sa an kulle ka.
Ba zan ƙara ba na.
Kar ka sake.
Ba zan ƙara ba.
Hukumar 'yan sanda ba a mana haka.
Ba zan ƙara ba, ranka ya daɗe. Na gode. Saka da alheri.
Don haka ka tafi gida. Duk lokacin da muke buƙatar ka zan sanar da kai.
To.
Sai ka zo.
To, ranka ya daɗe.
Za ka yi tafiya.
Ranka ya daɗe.
Kar ka damu.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Na gode.
Na gode.
Saka da alheri.
Amin, amin. Kar ka damu, kar ka damu. Ba komai.
Sakan iyayenka.
Amin, amin.
Sakan iyayenka.
Amin, amin. Na gode.
Na gode.
Madalla.
Na gode, ranka ya daɗe.
Ɗan sanda abokin kowa ne. Ɗan sanda aikinsa aka sani ya kare mutuncin al'umma. Ba ma ansa cin hanci.
Alaikum.
A'a. Ko dai matan nan ba ta nan ne. Amma ba ta nan, me yasa za su bar ƙofa a buɗe? Ko in juya ko in tsaya. Gara dai in shiga, ko ma me za a yi da.
Sannu.
Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Na wuni, na gajiya.
Na gajiya. Da Allah ki haƙuri, kina ta bugawa. Na ɗan zagaya ne.
Ba komai.
Baƙuwa ce?
Eh, baƙuwa ce.
Bismillah. Sannu zuwa. Bismillah, zauna. Bismillahirrahmanirrahim. Barka dai.
Barkanki.
Na ga baƙuwa. Kuma gashi ban gane fuskan ba. Ko dai ba nan gidan da ake shigo ba?
Ƙwarai nan na zo. Sunana Hadiza. Ni ce budurwar mijinki.
Me? Ke ce budurwar mijina?
Ƙwarai da gaske. Dama jin labari ne an ce min Mahfuz ya yi aure. Shi yasa na yau tattaki da kaina domin in zo in gani, kuma sai gashi na tabbatar da idanuna.
Ok, kin gani. Kin gani, fita min daga gida.
Ba zuwa ne fa domin in fita ba. Zuwa ne domin ni ma a nuna min nawa ɗakin.
Fita! Fita min daga gida! Cikin gida. A cikin gidan nan? A gidan nan?
A cikin gidanki.
Wallahi baki isa ba.
Haka kika ce? To za mu zuba.
Wallahi baki isa ba. Ƙarya. Daman kin zo ki mun asara. Asara. Asara ta zo mun? Asara ke zo ki mun a cikin gida? Ko kin zo ki fita da ni daga cikin gidan mijina? Ke kin isa? Dan uwarki ki tsaya. Shegiya kawai.
Hadiza, me kawo ki? Me kawo ki saboda Allah? Nan fa na ce miki kar ki zo, kar ki zo.
Kaga, dan Allah kai wa matarka magana ta rabu da ni, ni tafiya ta zan yi.
Ta ina zan yi? Ta ina zan yi riƙe ta? Ta ina?
Kijiya gidana? Ke kin isa?
Dama ina. To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Mali, Benin, Ghana, Togo, Cote d'Ivoire, Senegal, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, cibiyarmu ta inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura. Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa. Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gonorrhea. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
HIV. Wannan cibiya tamu ta tanadi maganin ciwon da ike damun ku, za ku warke a tsawon sati 6.
Da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano.
Garin Abuja.
A cikin Taraba Jalingo.
A jihar Sokoto.
Kamar Kaduna garin gwamna, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Minna. Muna da babban ofishin ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Haƙiƙa mata da gyara da kuma kwalliya aka samu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata. Mata da yawa za ka ga suna ɗauke da cutar sanyi, wato infection, amma ba su sani ba. A cikin alamomin sanyi akwai ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin sha'awa ko kuma rashin ni'ima.
Rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya. Ciwon mara ko kuma ciwon mara a lokacin al'ada. Za ka ga wata macen da zarar lokacin al'adarta ya yi, to sai an danganta da asibiti. Ko kuma jin zafi a yayin mu'amalar aure. Ƙaiƙayin jiki, wata kuma za ta dinga jin motsi a cikin cikinta. To duka waɗannan alamu ne na sanyi. A Mirabi Herbs muna da maganin sanyi garanti namu na gargajiya. Ina kuma masu buƙatar ƙarin ƙiba, wato wanda rama ya musu yawa? To muna da ingantaccen maganin ƙarin ƙiba sadida. Ina kuma masu fama da timbi kamar cikin wata 9? Ina wanda timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu, suke buƙatar su zazzage wannan tumbin? Muna da ingantaccen magani da yake cire timbi, domin shi wannan maganin ba ragewa yake yi ba, cire timbi yake yi gaba ɗayansa. Sannan a ɓangare guda muna da na rage ƙiba ga masu buƙatar rage ƙiba. Mirabi Herbs muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, kusa da Shoprite, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira. Ina 'yan mata ko kuma zaurawan da suke buƙatar mazajen aure? Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ina kuma amare masu shirin yin aure? Mun zo muku da set na amare wanda za ki gyara jikinki ciki da waje. Ina kuma masu jego, kuma ban bar ku a baya ba. Muna da set na mai jego wanda za ki gyara jikinki bayan kin haihu, ki dawo da martabarki a idanun mai gidanki. Ku garzayo Mirabi Herbs domin muna da sirrikan da za mu baku wanda za ku samu zaman lafiya da fahimtar juna. Mirabi Herbs ya saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran zamantakewar aure. Mirabi Herbs ba iya magunguna kaɗai muka tsaya ba, muna da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda za su fito maka da ainihin kalarka, ba na bleaching ba. Mirabi Herbs muna da turaruka masu ƙamshi da kuma kama jiki kamar su turaren ɗaki, turaren kaya, turaren wardrobe, turare na musamman wato turaren tsuguno na mata, turaren toilet da kuma nau'in wasu turarurruka masu ƙamshi da kuma sanyaya zuciya. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, uwar gida, amarya, har ma da mai jego, kuma 'yan matan ba mu bar ku a baya ba. Duka za ku iya garzayowa Mirabi Herbs domin Mirabi Herbs naku ne.
Budurwar mijina,